Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Ribar Su, kashi na 24. Kamar yadda kika sani, suna na Khadija Ayuba Dairu. Momi da Dadi sun yi auren soyayya shekaru 5 da aure kafin a samu ciki na. Sosai Dadi yake sona tun ina cikin, ko don sun jima ba su samu cikin na ba. Hakan yasa kusan suka tattare suka haihu da anti tsakanin ni da ke na baki wata 2. Tunda na tashi ban san wani abu shi kwaɓa ba. Da abin da ne daidai ne, ban san wannan abu yana da kyau ko ba shi da kyau ba. Dadi baya kwaɓata akan komai, haka momi da tunda ta haife ni zan iya cewa ta barwa kaina ni. Ni na tarbiyyar da kaina. Tun ina yarinya sai na yi ni ban ganta ba. Idan ta je wajen aiki ko ba ta, idan ba wajen aiki ba to tana wajen kasuwancinta. A haka na taso, ni na ba kaina tarbiyya. Na raina kowa, sai na ga dama nake gaishe da mutane, kuma ba taɓa nuna min rashin dacewar hakan ba. Sai dai kuɗi kawai da aka sakar min bakin aljihu ina yanda na so da su. Tun ina shekara 5 na iya kashe 5,000 a take. Hakan ya samu farin jinin ƙawaye tun ina yarinya, tarin ƙawaye ne da ni. A cewa ta su ne abokan ɗebe kewa ta, su ne kuma abokan shawara ta. Ban yi sanadin momi da wata magana mai muhimmanci ba. Ko da ma na tunkare ta zan faɗa mata damuwa ta, sai ta ce dan Allah ka na dame ta. Ta san matsala ta bata wuce ta kuɗi ba, na je na ɗauka. Sauƙi na ɗaya anti Aisha, na kan yawan zuwa gidanta, sai dai ita akwai tarbiyya da doka. To sai na ɗauki hakan kamar takurawa ce. Tunda na taso ban san kwaɓa ba ko wani abu wai shi faɗa. Mu uku ne wajen momi, ni sai suna sa'ar Shukur, sai kuma autar mu Laila. Dan anti da momi kusan a tare suke rayuwa, shi ma daɗi gajiya da rashin kulawar momi yasa ya ƙara aure bisa tilastawar danginsa. Ya auri anti Jamila yar Kazaure, yaron ta ɗaya Khalil. A lokacin da anti ta lura da gurbatacciyar tarbiyyar da na taso da ita, so da dama takan yi wa momi magana akan rashin kyautatawarta, sai dai ba ta ba abun wani muhimmanci. Ƙarshe anti ta yanke shawarar ta amshe ni na dawo hannunta, amma fil daɗi ya ƙi, ya ce ba inda ‘yarsa za ta alhalin yana raye. Momi na kuma bata ba da goyon baya ba, ba don anti ta so ba ta hakura da batun karɓata. Silar faɗawa ta lesbian ya fara ne tun ina shekara 15 da haihuwa. Duk lokacin da zan yi period ina tsananin ciwon ciki. Haka zan dinga kuka, idan na je wajen momi ta taimaka min sai ta kore ni, wani raguwa ce. Ai kowa ma haka yake ji. Haka zan kasa bacci a lokacin. Sannan kuma lokacin babbar ƙawata baby sunanta ita ce kawai ƙawar shawarata. Tare muka fara sakandare zuwa SS1. Dama ba ta ji magana, ga rawar kai ga kula-kulan samari. Ko da yaushe tana gidan mai, ita ta bani shawarar da ma na dinga shan maganin tari mai sanya bacci. Haka ko na bi shawarar ta, duk lokacin da na fara ciwon cikin sai na shanye kwalbar maganin tari. A nan take samun sauƙi zai zo min. Sai na saba da hakan saboda ta hanyar hakan ne kawai nake samun sauƙi. Muna SS2, bana manta wata ranar Laraba mun fito break. Sai ta zo da wayar ta ce min mu zagaya, ta nuna min wani abu a wayarta. Na je ta kunna min bidiyon mata ne tsirara suna alfasha. Lokacin sauran idona ne, duk da ba wani ilimi garan ba na addini. Islamiyar ma ba zuwa nake ba, amma na san abin nan ba mai kyau ba ne. Ranar ne mata kaca-kaca akan kar ta sake nuna min wannan abun. Me yasa ta nuna min? Nan ta dinga bani haƙuri. Sai da ne kusan kwana 2 bana mata magana akan kar ta ƙara nuna min. Kusan kwana 2 bana mata magana. Da kanta ta zo gidanmu tana kuka akan na yafe mata, na ce ya wuce, kar ta sake. Dama mamanta ta rasa, haka babanta. A hannun matan yayin babanta take, ba wani kulawa suka yi da ko da za ta kwana a wani wajen ba. Domin har kwana take gidanmu. Mami dama ba ruwanta da koma me, sai take jin daɗi ma ai na samu aminiya tun yarinta, in ma wata shawara ce na dinga tambayar ta. Ba abin da nake ɓoye zi kamar yadda ba ta ɓoye min nata. Ana haka ne tana yawan kwana gidan mu akai akai, ina kallon ta. Za ta yi ta kalle kallon ta a waya, ta yi ta murkushe murkushen ta. Wani lokacin har da kuka akan na taimaka mata mun yi irin abin da na cikin wayar ta suke. Na ce ni ba zan yi ba. To daga lokacin ne ta samu abokan yi, duk da ban san a lokacin Ta fara ba. Sai daga baya na fara janye mata, ta zo gidanmu ne mata. Ta zo gidanmu akan na taya ta wannan aikin alfashin, na ce a'a. Haka dai muka riƙa ɗan takun saƙa da ita. Wata rana ta so ta ce ne mata rakiya akan garin za ta bari. Amma haka na kibinta, na riƙe mata hanya hanya. A school ma na daina zama kusa da ita. Lokacin momi da kanta take mun faɗa wai me yasa nake wa ziyaka bayan aminiya ta ce tana so na, saboda wani lokacin idan an ci sa'a tana gidan, idan zai ta zo na dinga share ta kenan. Momi da kanta ta dinga yawan faɗa kar na sake mata haka. Ranar na ce mata, "Momi, ni fa zargin Zi nake tana iskanci, shi yasa nake janye jiki da ita." Faɗa ta haure min ta ce, "Ki rasa wacce zaki yi wa sharri Iman sai ƙawarki? To wallahi tun ma wuri kar na sake jin maganar nan daga bakin ki. Yarinya tana son ki kamar ta maida ki ce yake nema ki yi wa butulci. To misali in ma iskancin take yi, ai a jiki ya kamata ki data ki dinga nuna mata abin da take ba daidai ba ne. Bari na san yarinyar nan nutsatsiya ce, ba ruwanta, baiwa Allah marainiya Allah, ba uwa ba uba. To wallahi ki san me san ki, kan ka ƙara jin kin mata wulakanci." Jikina ne ya sanyi da kalamai, musamman da tace marainiya ce, sai zuciyata ta sanyi. Muka koma normal yanda muke. A hankali a hankali, cikin hikima da dabara zai ce ƙoƙarin yanda ta yi ta faɗar da ni harkar. Da farko na yi kuka na tsine mata, bayan mun gama ta dinga bani haƙuri. Ne mata hauka muka daina magana. Sai wani sati ko school bana zuwa, ko momi na daina mata magana. Gabaki ɗaya na fice hayyaci na. Duk da ban san haramcin abun ba kuma ban san matsayinsa ba. Ita dama momi ba damuwa ta da ina damuwa da ba damuwa ta da damuwa ta ko akasin hakan ba. Sai dai ba a nan gizo yake saka ba. Da ne sati 2 ba zai ita ma ta zuciya nan fa na ji abin da ta mun nake so. Na hankali na ya tashi, washe gari na koma makaranta. Nan zai ta dinga ban haƙuri, na ce komai ya wuce. Nan fa ta ji daɗi. Daga lokacin muka afka aikata alfasha tun muna SS1. Sosai ido na ƙara buɗewa don zai ba ƙaramar 'yar duniya ba ce. Idan ta ya riga ya buɗe. Ko don dama ta girme ni, don gaskiya duk ajin mu ta fi mu girma. Tana iya bani shekara 2, sai dai mai nima da ido na ya kauri sai na fara neman wasu matan. Ina kashe musu kuɗi. Duk da wanda nake mu'amalar da su dama 'yan hannu ne. Ɗaya ce kaɗai ne silar faɗawar ta harkar nan, ita ce Jamila. Ita kuma talauci da son zuciya ya ja mata har ne ƙoƙarin lalata mata rayuwa kamar yadda aka lalata min. A taƙaice kin ji silar abin da ya afka na a harkar nan. Saboda kin ga kuwa har da laifin momi. Shiru Nur ta yi bayan gama sauraron Iman, hawaye ne a idanta amma bata samu damar gangarowa ba. Ta goge tana riƙo hannun Iman ta ce, "Dukkaninmu muna cikin ibtila'i Iman. Sai dai abu ɗaya kamata mu yi alhalin yanzu, mu nema a kan mafita." Iman ta ce, "Mafita ɗaya ce, mu daina harkar nan Nur." Ta ce da ni zan fi kowa farin ciki idan muka daina harkar nan Iman. Sai dai yanda za mu iya daina nake ji. Iman ta ce, "Ni dainawa ta fi sauƙi Nur, saboda ni idan har ban kalli ko na takalo kai na sha'awar hakan ba, ba na ji wani abu, zan iya sati 2 har ma fi ban yi. Har ma fi ban ji komai ba. Ciwon cikin nan ba zai bar ki ba, sai dai kuma Allah ya kawo mana mafita cikin sauƙi. Yanzu labarin auren da kika ce min da aka ɗaura miki nake son ji. Nura ta tagumi ta ba Iman labarin ta sabon da ta sani har alakar ta da Hisham. Da mamaki Iman ta ce, "Kina nufin Hisham aka aura miki?" Hawaye na bin kuma ta ce shi. Da an zari Iman ta goge mata ta ce, "Kukan farin ciki ya kamata ki, ba na bakin ciki ba Nur. Hisham namijin duniya ne da a cikin kankanin lokaci na fahimce shi. Me abun aibu a Hisham? Hisham namiji ne da kowace mace ta isa ta so shi, bai da wata makusa. Uwa uba kyau da kyakkyawar ɗabi'a. Ki gode wa Allah da ya aurar da ke kurkusa ya raba ki da sharrin momi. Insha Allah dalilin auren nan zai sa ki bar harkar nan. Ina fatan zaki amshi auren nan bibbiyu. Domin kuwa zaki ga ribar hakan." Nur ce ta zuba mata idanuwa tana kallon ta kafin ta sake na ajiyar zuciya.
Ta ce, "Kina nufin na amshi auren nan, Iman, bayan ba son sa nake ba?" Iman ta ce, "Za ki so shi insha Allah nan kusa, fata na kawai ki amshe shi hannu biyu." Nur ce ta shiru. Iman ta ce, "Ki yi tunani sista, auren shi ne kawai mafita. In dai har kina son ki bar harkar nan cikin sauƙi." Nur ta ce, "Kina nufin auren zai nisanta ni daga zamiyar rayuwar nan?" Insha Allah, saboda akwai wata ƙawata, ita ma daga aure Allah ya taimake ta. Ta daina, yanzu kullum cikin yi mana nasiha ma take, Nur. Nur ta ce, "In kuwa haka ne, ya zama dole na amshi auren nan ko da kuwa ba na son sa. Saboda ba ni da burin da ya wuce a cewa na bar kazamar rayuwar nan da nake ciki." Murmushi Iman ta sakar mata ta ce, "Insha Allah ta dalilin sa zaki bari. Sai dai abu ɗaya, dole mu je ki ba momi haƙuri, sannan ki mun alƙawarin kin daina mata rashin kunya. Da kowa ma ina son ki zama mai yafiya da haƙuri. Sannan ki yafiya wa momi duk da na san da laifinta, amma dole ki mata biyayya. In dai kina son mu cimma burukanmu na alkhairi. Ta dalilin hakan ma sai ki ga Allah ya shirye mu. Sannan mu dage da addu'a da azkar. Ina ji a jikina insha Allah mun kusa barin harkan nan." Iman ta ce, "Na yafe mata insha Allah, ne miki alƙawarin zan koyi mata biyayya." Nur ce ta miƙe ta ce, "Mu je ki bata haƙuri, na san yanzu ta da tun da har 10 ta wuce." Ba musu ta bi ta, tare suka shiga ɗakin momi. Da ta fara barci. Har kasa Iman ta durƙusa ta ce, "Momi, ki haƙuri ki yafe min. Duk abubuwan da nake miki, insha Allah daga yau ba zan sake miki rashin kunya ba." Mamaki ne ya gama kashe momi, yau Iman ce har da durƙusa ta bata haƙuri. Kallon Nur ce tare da jinjina kai ta ce, "Tabbas na yarda. Wani na gyara wani," kafin ta ce, "Na yafe miki. Ni dama ya kullum cikin yafe miki nake, Allah ya muku albarka. Na ji daɗi ƙwarai da yanda kan kuke a haɗe ke da 'yar uwarki. Na tabbatar ta silarta duk za ki bar abin da kike." Iman ta ce, "Insha Allah," kafin ta miƙe ta ce, "Mummy, za mu tafi gidan anti, can za mu kwana." Ta ce, "Haba, har 10 fa ta gota. Ai na zata nan za ku kwana." Iman ta girgiza kai ta ce, "A'a, dan ita ma na ba ta haƙuri." Momi ta ce, "Shikenan, ku je, Allah ya kiyaye." Lokacin da suka isa gida, sa'an ta har sun yi bacci, kamar yadda ta yi wa Anti Bilki, ita ma har kasa ta ba anti haƙuri. Inda ta yi mata nasiha sosai. Washe gari suna falon da safe, Iman na yi wa Nur kalba, duk da kanta yana da sulɓi. Duk da take yi warwarewa yake yi. Domin gashin momi ta irin na Fulani. Shukura ta fito daga ɗakin ta don ba ta da lafiya, ba ta je school ba. Kallon Nur ce ta ce, "An tafsa ya yi Sham ne ya kira ni. Ya ce an jima zai zo ƙarfe 3 na faɗa miki." Nur da ke kallon ta jin abin da ta ce sa ta bata ce komai ba. Sai ƙasa da kanta bayan ta fakaici idan anti. Iman ta ce, "Ai ko ya kyauta da ya faɗa mana da wuri. Dan mutane da abubuwan tarba sabar ne maza na je na yi order snacks kafin lokacin anti. Kafin lokacin kin ga anti ta zo, anti kin ga ya zo ko?" Anti ce ta ce, "Sakar mata kalbar. Ta wannan yi miki kitso zai fi kyau. Ke Iman sai ki je, amma dan Allah kar ki biya ko ina, na san ki sarai da yawo. Yawon ba gaira ba dalili kin yashi." Dariya Iman ta tana miƙewa ta ce, "Kai anti, ni dai dole na zo na ƙara canja hali. Kar na mutu na rasa masu yabo na." Anti ce ta dariya ta ce, "Da ko ya fi miki, duk da na fara ganin canji." Iman na barin gidan anti, da kanta ta tsefe mata kalba ta fara mata ƙananan kitso. Mama anti ta iya kitso sosai. Ai kuwa sai kitson ya fito da Nur. Ta san ba ƙaramin kyau ta yi ba. Anti ta kwala a Shukura kira. Bayan ta zo ta ce, "Maza je ki gidan su Fatima mai yi mana lalle. Ki ce na ce ta zo don Allah. Da kayan ƙunshi za ta yi wa Nur. Ki yi sauri tun da kin ga 12 ta gota." Nur ce ta kalla ni ta maryaje ta ce, "Anti, ƙunshi kuma sai ka ce wani biki?" Anti ce ta ce, "Sai biki ake yin ƙunshi? Dama Hafsa ai mace yar ado ce, kullum cikin ado, kullum cikin ado take. Ba wai sai biki ko sallah ba, ko nan gaba ki riƙe a lalle. Ba ƙaramin tasiri gare shi ba zuciyar maza. Kin gani nan lalle na fita ina ɗora wani ba don komai ba sai don na faranta mijina, saboda na san abin da yake so ne." Nur bata ƙara cewa komai ba. Bayan Shukura ta dawo da mai lallen, cikin sauri aka yi mata ja a kafa. Sosai yawa a kafar kyau, musamman na hannun wanda aka yi mata ja da baki. Lokacin da Iman ta dawo biyu har ta yi, ganin Nur da lalle dariya ta Ta ce, "In ka ga amaryar Hisham yau na ga sai ya kasa gane amaryar ta, sai ka ce yau ne ranar bikin." Har ta ballawa Iman, ita kuwa ta sa dariya tare da fito da snacks ɗin da wanda aka yi rafin ɗin shi. Ga kuma lemuka nan kala-kala wanda ta sanya su a firij. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.